Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi, zan muku cikakken bayani akan yacce ake amfani da DEX Screener. Ita dai DEX Screener kamar wani guri ne wanda me ake ɗora coins wanda ya ƙunshi blockchain kala-kala, wanda kowane tokens idan aka ƙirƙire shi, kamar a ce kamar kasuwa ce wacce ake ɗora mai coins kala-kala, wanda idan aka ƙirƙiri coins ɗin nan ana zuwa a ɗora shi nan saboda nan ne za a tallata shi. Idan mutane suka tashi binkitawa, nan za su je su siya wannan tokens ɗin. To akwai application na DEX Screener, sannan kuma ana iya searching ɗinta ta Chrome. Amma idan ka ce za ka ringa searching ɗinta ta Chrome, gaskiya ya fi amfani, ya fi daɗin amfani, sannan kuma ya fi sauƙi matuƙa. To yanzu abin da za ka yi, za ka zo ka shiga Chrome. Idan ka shiga Chrome browser, abin da za ka fara yi, za ka yi searching ɗin DEX Screener. Za ka yi searching ɗin DEX Screener. Idan ka yi searching ɗin DEX Screener, ga DEX Screener nan a sama ta fito. To sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin, za ka jira ta ƙarasa buɗewa. To wannan ita ce DEX Screener. Wato wannan kamar kasuwa ce wacce mai ta ƙunshi dukkan blockchain. Sannan idan aka zo aka ƙirƙiri coins, nan ake zuwa a ɗora coins ɗin saboda masu bincike in suka tashi nan za su zo su binkita domin siyan wannan coins ɗin. To a gurguje abin da za mu fara dubawa shine nan sama nan gun gashi an sa 24 hour volume. Ana nufin cinikayya, kuɗin da aka kashe wajen yin cinikayya a cikin awa 24 a DEX Screener ya kai adadin dala biliyan 44.22. Shine volume ɗin DEX Screener. Sannan nan gurin aka sa transactions, yanayin yacce aka yi hada-hadar cinikayyar tsakanin kamar wallet ɗin can da waccan wallet da wancan, ya kai su 42,420,123,746. Shine tsakanin cinikayya tsakanin wallet da wallet. Sai nan kuma changes da aka samu, kamar idan za ka taɓa kana so ka ga transactions da yake awa ɗaya da ta wuce, kamar yanzu a ce awa ɗaya muna so mu ga transactions da aka yi a DEX Screener. Ka gani dala, ka ga ya dala biliyan ɗaya da miliyan ɗari da dala biliyan ɗaya da miliyan nawa ne da miliyan da ɗigo 98 ko, wanda transactions ɗin shi ma ya canja ya dawo awa ɗaya. To idan kana so ka gano transactions na awa 6, za ka taɓa nan shi ma. Idan ka taɓa nan gurin, za ka koma maka transactions na awa 6 wanda aka yi transactions ya kai dala biliyan 8 a tsakanin blockchain da suke kan DEX Screener, wanda ya kai dala biliyan 10. To idan kana so ka ga na awa 12, ok, na awa 24 shine wanda za ka gani gaba ɗaya daga kamar jiya yanzu, wanda shine darajar shi ya kai dala biliyan 40 da wani abu, wanda kuɗin Najeriya kusan naira tiriliyan 60 da wani abu kenan. Kai, crypto akwai kuɗi. Sai kuma nan gurin trending. Abin da ake nufi da trending shine kamar abin da yake tashi kenan a Hausance. Idan aka ce trending, abin da yake tashi kenan. Gashi nan trending na zagaye shine abin da yake tashi. To wa'innan coins ɗin, wasu daga cikinsu su suke trending tsakanin awa 4 da awa 2 da minti 5 da minti 6. Yanzu idan kana so ka ga coins da suke trending awa ɗaya, sai ka taɓa nan wajen awa ɗayan nan. Za a ɗauko maka coins wanda suke trending a awa ɗaya. Ka ga ga wani nan akan BNB wannan da na zagaye yana trending, ga wani ma. Ga su nan za ka yi ta gani, duk da dai za su haɗo maka su ne, ba su yi maka iya su ce wai sun sorting sun kwaso maka iya wanda suke awa ɗayan nan ba, ba zai yiwu ba. To idan kana son na minti 5, gashi an sa 5 minute, sai ka taɓa ka gani coins da suke trending a minti 5. Yanzu nan sai ka duba, zaka iya samun wanda yake trending nan a minti 5, ko kuma idan baka samu ba, ka ga wani 47 minute da ƙirƙirar shi akan BNB Binance Smart Chain ko. To idan kana so ka ga wanda suke trending awa 6, sai ka taɓa awa 6. Za ka ga coins da suke trending a cikin awa 6. Ka gani? Idan kana so ka ga wanda suke trending awa 24 da ta wuce, za ka taɓa wajen 24 hours ko.
To, abin da ake nufi nan tokens, ana nufin sunan coins ɗin nan da kuma me, da kuma kan blockchain ɗin da yake. Za ka ga duk wanda aka sa WBNB, ana nufin akan Binance Smart Chain yake. Duk wanda ka ga an sa sunan shi an sa maka stroke, kamar wannan kenan, PAP stroke Sol, ana nufin akan Solana blockchain yake. Ga wannan kuma aka sa Bina, aka sa BINA, aka sa stroke WBNB, ana nufin akan Binance Smart Chain yake. Sai wannan NDQ WNVNB, yana nufin akan Binance Smart Chain yake. To, bara ku je mu je ku ga wanda aka ƙirƙire shi akan Ethereum. Kun ga wannan shi kuma me, akan BNB yake, amma me, da USDT ake siyan shi. To, ga na Ethereum wannan fake STAR, ga shi na zagaye shi, aka sa ETH, yana nufin akan Ethereum yake. Kun gane? Shi kuma wannan bara ku ga wani, bara ku ga wasu wanda za ku ga W. Kun ga wannan shi kuma WSP menene? Shi kuma wannan yana nufin akan Plasma yake, ita ma blockchain ce. Ga wannan shi kuma sunan shi Ghast. Kun gani, shi ma Sol ne. Sai kuma wanne za mu duba? Ga shi nan dai za ka yi ta gani. Sai kuma ga kan Ethereum, Ethereum base, Sol da shauransu. Ga wani regret nan shi ma duka, ga FTP menene, haka dai ga su nan za ku yi ta gani. To, bacin wannan shine yana nufin akan wannan kuma price yana nufin farashin wannan coins ɗin. Kamar wannan an ce $0.17 yake. Kaga market cap ɗinsa dala miliyan 170 kenan. Wannan 0.07, market cap ɗin shi yana nufin miliyan 70 kenan. Wannan 0.009, market cap ɗin shi yana nufin dala 900,000 da wani abu ko. To, wannan shine price. Nan kuma age, aka ce kamar awar da ya yi ko kuma kwanakin da ya ɗauka da ƙirƙirar wannan coins ɗin daga ƙirƙirar shi zuwa yanzu. Aka ce ga wani nan, wannan mai 0.75 hours, wannan 4 hours, wannan 2 hours ko. Sai wannan transactions, so nawa aka yi hada-hadar transactions akan wannan coins ɗin daga awa 24 zuwa yanzu. Kaga wannan an yi transactions su 42,169. Wannan an yi transactions su 33,000 wannan. Sai kuma volume. Menene volume? Volume yanayin kuɗin da aka kashe tsakanin masu siye da siyarwa shine volumes. Shine wannan yana da 36 million, wannan yana da 6 million, wannan 46 million. Kuma haka shi volume yana taka rawar gani sosai a wajen masu yin kamar day trade da swing trade da shauransu. Amma mai swing trade, volume bai da wani amfani a gurin shi. Haka alpha trader, shi ma volume yana da matuƙar amfani da shi a kansa. Sai kuma makers. Makers ana nufin kamar a ce mutanen da suka yi transactions akan wannan coins ɗin. Tunda an ce wancan volume kuɗin da aka kashe, wannan kuma an ce farashi, an ce transactions, hada-hadar da aka yi tsakanin wallet da wallet. To, kuma meye makers? Yanayin mutanen su kuma da su. Wannan yana da mutum 7,000 da wani abu. Saboda me? Wani za ka iya samu ya siya, ya siyar, ya siya, ya siyar. Ka gane? Makers yana nufin yawan mutanen da suka yi transactions, wancan kuma yawan adadin transactions ɗin da aka yi. Kun gane? Sai kuma wannan 5 minute, yanayin yacce mai farashi ya canja. A minus yayi ko plus. Idan kuka ga minus, za ku ga ja, an sa minus, farashi ya ragu kenan. Idan kuma kuka ga green, za ku ga me shi kuma mai farashi ya ƙaru kenan. Shine 1 hour ko. Ga wannan yayi plus 4 5 minute, plus 11 5 minute, plus minus 0.46 5 minutes haka ko, plus 7 1 hour, plus 12 1 hour, minus 28 ko. Shi kuma wannan yana nufin canjawar farashi awa 6, canjawar farashi awa 24. Sai kuma liquidity gashi. Menene liquidity? Liquidity yana nufin kuɗin da aka aje a cikin wallet. Wallet, kun gane, wanda me zai taimaka wajen siya da siyarwar wannan coins. Shine kamar yanzu a ce idan ka zo ka siyo wannan WBNB ɗin, akwai wallet ɗin da ake kiranta liquidity wallet, wanda wannan wallet ɗin kuɗi ne aka ajiye shi a ciki, wanda aka ajiye shi a ciki.
Wanda aka aje wannan kuɗin a ciki, wanda wannan kuɗin idan ka siya a wannan tokens ɗin, za a ɗebo a baka, sai a karɓi kuɗinka, sai a zuba a cikin wannan wallet ɗin ta liquidity. Haka idan ka siyar a cikin wannan wallet ɗin, za a ɗibi kuɗinka. Haka idan ka siyar a cikin wannan wallet ɗin, za a ɗebo kuɗinka a baka, a karɓi wannan coins ɗin, a mai da shi, a ajiye a cikin wannan wallet ɗin. Shine liquidity. Liquidity kuɗin da aka aje a kan DEXs, wanda mai zai taimaka wajen siyarwa, siye da siyarwar wannan tokens ɗin. Sai market cap. Meye market cap? Market cap yana nufin gaba ɗaya jarin wannan coins ɗin da yake kasuwa. Yanzu kamar a ce akwai coins guda biliyan 1 da aka yi minting, amma kuma mai kowane ɗaya wannan coins ɗin ana sai da shi a dala 1. Kun ga zai zama mai yana da market capitalization, za a ce jarin wannan coins ɗin gaba ɗaya da suke da shi ya kai dala biliyan 1, amma mai wannan coins ɗin yana hannun holders da dama. Kun gane? To, wannan shine takaitaccen bayani. Sannan kuma sai abin da nake so na nuna muku, gashi idan aka ce top, sai ka taɓa. Kana so ka ga me kenan? Top, top wanda suka fi volume. Yanzu kamar a misali liquidity, okay, a haka ba transactions. Idan kamar ka taɓa wajen top ɗin nan, akwai abu biyu ne a gurin. Idan kana so ka ga wanda suka fi volume ko kuma wanda suka fi yawan transactions, idan volume kake so, sai ka taɓa wajen volume. Za ka ga coins ko tokens da suka fi volume wanda suke kan blockchain da dama. Kaga yanzu kamar ga wani nan mai rubutun China, yana da volume dala miliyan 1. Ok, yana da, ok, ina volume ɗin? Yauwa, yana da volume dala biliyan 1 fa. Ka gani, za ka ga gasu nan. To, idan analysis kake so zo kai, sai ka duba ka ce a ai wanne ne ya fi volume a nan gurin? Wanne ne ya fi volume a nan gurin? Sai ka duba, sai ka ce a ai tokens ɗin da ya fi volume gashi nan, volume coins kaza ne. Coins kaza shi ya fi volume. Ga wani, sai ka ce a ai so kake ka samu coins ɗin da ya fi kowanne volume, amma akan Sol yake, wanda ya fi tara kuɗi. Kaga ga wani nan, USDC Meteora, amma me babu market cap. Kaga me red flag kenan. To, haka sai ka duba ka ce ga wani nan 5 hour PFP, yana da volume na nawa? Sai ka duba, yana da volume har dala miliyan 34, amma market cap ɗin shi gaba ɗaya dala 400,000 da wani. Kaga wannan yana nuna maka ne alamun volume, yana nuna me idan volume ɗin ka duba ka tabbatar a buyers ne suka tara wannan volume ɗin mai uban yawa, to yana nuna maka wannan farashin coins ɗin zai tashi. Amma kuma me idan ka ga an ce wai ga coins yana da volume da yawa amma yana ta faɗuwa, to wannan volume ɗin gaba ɗaya duka na sellers ne. Ka gane? Ku fahimci wannan fa karatun. Idan ka ga coins ya tara volume ya kai dala miliyan 50, amma market cap ɗin shi bai fi dala 500,000 ba, sai yake ta faɗuwa, yake ta faɗuwa, farashin wannan coins ɗin yake ta faɗuwa, to wannan yawan volumes ɗin da aka tara na sellers ne, ba wai na buyers ba. Inda a ce masu siya ne suka tara wannan volume ɗin, to fa da tabbas wannan coins ɗin sai ya tashi kuma zai ba da mamaki. Sai kuma gainers. Gainers wanda me suke tashi ko kuma me suka tashi, suka tashi wannan wajen changes na volatility na price, za ka ga duka kore yake nuna. Yanzu bara mu taɓa ku gani, za ka ga suka yi plus da yawa, farashin su ya canja, farashin su ya canja. To, su ne wa'innan gainers. Yawwa, to ka gani su, ka ga wannan, ka gani, ka duba fa wani, ka duba wani, sai da a cikin awa 24 sai da ya plus miliyan 1. Yanzu market cap ɗin shi yana 2 point something billion, amma akan Sol yake. Red flag kenan. Volume ɗin shi gaba ɗaya dala 77,000. To, ta yaya za a ce akwai changes na price har dala miliyan 1, sannan kuma a ce volume ɗin shi gaba ɗaya ya fi dubu? A gidan uban wa aka samu wannan changes ɗin ba tare da wannan ba, volume ba? Ta yaya market cap aka tara market cap ba volume, kuma ga liquidity ɗin shi gaba ɗaya wai shi dala 123,000 ne? To, kaga wannan duk wanda ya shiga za a karɓan mai kuɗi. Sai kuma ga shi nan dai za ku yi ta gani dai, ga su nan hauka hauka dai abin nasu. To, sai nan kuma aka ce new pairs, kamar.
Kamar idan kana so ka saita filter ka ya zamana a ce kai koyaushe sababbin tokens kake so wanda mai ba a fi irin minti 5, minti 3 da graduating ɗinsu ba, to nan gurin new pairs shi za ka taɓa. Idan ka taɓa, za ka ga duka sababbin coins ne wanda suke kan blockchain da dama. Ka gani, za ka yi ta gani new pairs. Ok, yawwa, new pairs ko new pairs e, sai ka taɓa newest. Gashi nan za ka ga mai sababbi za a kawo maka. Idan a ce a kai ka fi son hawa sabon coins, to fa nan naka ne. Yawwa, ka gani, za ka gani ga su nan. Kuma ko sunan ba wai kawai daga zuwa za ka ce wai kai a kawai bara ka je ka siya wannan coins ɗin ba, sai ka tsaya ka natsu. In ba haka ba yanzu ai maka aiki. Haka za ka yi ta dubawa, ka gani, za ka yi ta gani ma wani volume ɗin shi ma gaba mintin su 4 fa wasu da ƙirƙira fa da graduating ɗinsu. Za ka ga wani volume ɗin shi ma gaba ɗaya ba hauka ne a ciki, ba volume kwata-kwata. Tun a nan za ka kalle shi ka ce za a market cap ya fi volume. Ba volume, babu makers kwata-kwata. To sai ka tsaya ka natsu idan kana so sababbi kenan. To haka idan kuma kana so ka ga iya coins ne da aka yi boosting ɗinsu, gashi nan, sai ka taɓa wajen boosted. Iya tokens da kake so wanda suka biya kuɗin DEX Screener, kuma bacin kuɗin DEX Screener da suka biya sun yi boosting, to ga su nan. Za ka yi ta ganin wasu. Abin da ya sa kuka ga ya wannan har yanzu a sababbi yake, shi ya sa kuka ga haka. Za ka yi ta ganin coins ɗin da aka yi boosting ɗinsu. To idan kuma so kake ka ga coins da aka sa su a ads, kamar ana tallata su ga duniya, jama'a su zo su shiga su biya kuɗi saboda a ci riba, daga ƙarshe a cuce su a dumpa coins ɗin, to ga shi nan su zama exit liquidity. To ga shi nan, sai ka taɓa ads. Ka gani, ka ga aka ma alamar lasifika ce ake ta sa ta ake kira kamar ku zo mu shiga, ku zo. To haka shine wannan wajen ads. Zaka ga kamar ana cewa ku zo mu shiga ne, ku zo mu shiga, ku zo mu shiga. To sai kuma nan wajen age. Age kamar kana so ka mai da shi menene, trending ne, 5 minute trending, gashi nan, bias, duka dai price changes idan so kake a fair age. To idan kuma me so kake yi ka sa filter, kamar yanzu a ce kai coins ɗin da kake so kana son iya coins ne wanda mai gaba ɗaya market cap ɗinsu bai fi dala 100,000 ba ko, sai ka zo nan gurin. Ka ga nan gurin ga abin da muka zazzaɓa, shi isa gashi nan. Bara mu ce customize filter, bara mu cire filter. Yawwa, bara mu cire filter. Ok, reset, sai ka danna reset. Gashi nan inda na zagaya shine reset, wato ka yi resetting, ka cire filter ko. To sai ka dawo. Yanzu idan a misali kai coins kake so wanda market cap ɗinsu bai fi dala 100,000 ba, sai ka taho haka. Gashi nan an sa maximum ko, sai ka taɓa haka maximum, sai ka rubuta a misali kana son coins ne wanda market cap bai fi 100,000 ba ko, sai ka ce to kuma a misali awa nawa kake so ya zamana a ce awa nawa ya ɗauka, sai ka rubuta kamar awa 20 ko kuma awa 2, awa 2, awa 2 ko, sai ka sa apply. Apply, za a ɗibo maka iya coins. Ka ga ce wai babu, nothing to see here, saboda waccan filter da muka ƙi cire. To ok, gashi nan muna so mu yi reset. To nan gurin kamar idan kana so ka ce ka cire wannan coins kaza, wannan coins ɗin kaza, wannan yawa, to bara mu je mu sa ku gani. Ga filter nan. Idan kana so a misali ka ce kai kana son, ka ga duk mun ciccire su sun fita daga good, kana so market cap ya zama kamar dala 100,000, 100,000 ko, sai ka ce kana so liquidity, kana so age ɗin shi, fair age ya zama na awa 4 ko, sai ka ce shi kenan, sai ka zo sai ka sa apply. Za a ɗibo maka coins wanda mai suke kan blockchain barkatai. Ka gani, ka gani, gashi nan za a yi ta nunnuna maka a ciki. To sai ka dudduba idan da wanda ya kai dala 100,000. Uke kamar dala 10,000 muka sa ko, bara mu ba dala 100,000 muka sa ba, goma muka sa.
Kun gani, dala 10,000 muka sa. To bara ku ga mu ƙara ya zama 100, ya zama 100. Mu ce ai so muke a ɗebo mana coins wanda suka kai dala 100,000 kuma awarsu 3 da ƙirƙira. Za a ɗebo mana. Idan su kai kake so, wai a tsarin ka iya su kake so ka shiga, to ga su nan ka gani, ka gani wasu ba su kai 100n ba, wasu gashi 99, wasu kaza, wasu 36, ga su nan dai haka za ka duba. Gashi nan wasu sun ɗauki mintuna, wasu ba su ɗauka ba. Sannan kuma idan so kake yi nan wajen da aka sa explore, ana nufin me? Kamar kana son ka yi explore, kamar kana so ka ware wata blockchain iya ita kaɗai kake so ka ga dukkan abubuwan da yake kanta, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa gurin, ka ga nan Moonit. Moonit wani guri ne wanda ake ƙirƙirar coins, amma mai wannan gurin shi na Dex Screener ne. Shi sa ka ga an ware masa gurin shi a farko kamar blockchain. Mutane suna iya zuwa gurin su ƙirƙiri coins. Sai nan kuma Solana blockchain ce, nan BSC, Binance Smart Chain, nan Ethereum ko nan Base Layer 2, nan Plasma, nan Pulse Chain, Polygon, Ton, Abstract, World Chain, Arbitrum, Sui, Avalanche, Hyper EVM, Cronos, Osmosis, Hyperliquid da sauransu. Duk da kake gani nan wannan blockchain ce, kuma kowacce da kake gani in taɓa ta akwai DEX a kanta. Wacce wannan DEX ɗin a nan ake kulle liquidity, ake locking, ake kuma burning, sannan ake bridging. Yanzu kamar mu taɓa Solana. Idan muka taɓa Solana blockchain, za ka ga DEX, DEXs, kuma ka ga an ɗebo maka iya coins ne wanda suke kan Solana blockchain, amma me suna kan DEXs da dama na Solana blockchain. Ka gani? Bara ka gani yanzu ana sorting ɗin su yawwa. Yanzu gashi an ɗebo mana iya coins da suke kan Solana blockchain. Aka ce akwai Pump Swap ko wannan DEX ce ta pump.fun. Duk wani coins da aka ƙirƙire shi a pump.fun ana kulle mai liquidity shi ne a Pump Swap. Sai Raydium, ita ma ana kulle liquidity a kanta. Da kafin Pump Swap su ƙirƙiri wajen liquidity ɗinsu, wajen kulle liquidity ɗinsu, suna amfani da Pump Swap. Sai Orca, ita ma ana kulle liquidity a kanta. Za ka ga in ka kula ma liquidity ɗin Solana, lokacin da aka ƙirƙiri Solana akan Orca aka kulle liquidity ɗin. Sai Meteora, ita ma guri ne wanda sun iya sa liquidity a gurin. In dai iya sa liquidity ne, Meteora sun shahara wajen sa liquidity a nan gurin. Sai kuma BDC Meteora, nan kuma coins ake ƙirƙira a gurin, dan kamar ana halitto coins ne a gurin kafin a kai su can a sa musu rai. Sai kuma pump.fun, nan ma ana ƙirƙirar coins ne a nan gurin, amma nan gurin da kuke gani ɗan banzan guri ne. In dai ba ƙwarewa kai ba ka ce aka ringa zuwa nan kai trading, to fa da wurin rayuwarka za ta lalace. Sai Flux Biome, shi ma DEX ce wacce me ake ɗora liquidity a nan gurin, sannan ake wannan. Sai Dex Lab, dukansu. Sai Launch Lab, Launch Lab coins ake ƙirƙira a wannan guri shi ma. Shi ne ake cewa gurin bonk.fun kenan. Sai kuma Moonit shi ma. Sai Haven, Haven ita ma DEXs ne ake kulle liquidity, ake burning, ake bridging, ake swapping da shauransu dai duka. Wannan gurare ne da ake tattara liquidity da komai a nan gurin. To wannan shine Solana. Idan kuma BSC kake so, shi ma ka taɓa kan BSC, za a yi maka sorting iya tokens da suke kan BSC, sannan kuma da kasuwanninsu su ma. Akwai PancakeSwap. Yanzu kamar a misali coins ne aka ki ɗora shi akan PancakeSwap, to fa baka isa ka ce wai bara ka kwafe shi sai ka je kai searching ɗin Uniswap a cikin wallet ɗinka ba, ka ce wai kai a Uniswap za ka siye shi, ba zai yiwu ba. Sai dai kai searching ɗin PancakeSwap, sai kai connecting ɗin wallet ɗinka, sai ka siya a nan. Haka idan a Uniswap yake, baka isa ka ce za ka je PancakeSwap ka siya wannan tokens a nan, saboda in ka je ma sai dai ka ɓata wa kanka lokaci ba tare da ka samu ka siyi wannan ba. Sai Squad Swap, ita ma kasuwa ce wacce mai take kan wannan, take kan ga su nan duka haka za ka gani. Duka su ma ana kulle liquidity, ana burning, ana swapping, ana bridging da shauransu dai, sannan ana staking kuma duka akan blockchain ne, sannan akan wannan DEXs ɗin ne. Kun gane? To sai kuma idan a misali so kake yi ka akan iya Ethereum kake so, to ga Ethereum, za ka ga su ma DEXs da suke kan kasuwannin Ethereum, wanda wannan DEXs ɗin ana kiransu ne dApps, decentralized application, saboda babu wani wanda yake controlling ɗinsu, kawai programming ɗinsu ake suke controlling ɗin kansu. Sai kuma Uniswap, Cube, gashi nan Balancer, PancakeSwap, Su Shiba Swap, Sushi Swap, Flex Swap, Orion, DeFi Swap, duk ga su nan. Haka za ka yi ta gani kowace blockchain da kuke gani, kowace blockchain da kuke gani, ga Wagmi Swap, menene Blueprint. Za ku ga kowace DEXs da kuke gani tana da, kowace blockchain tana da DEXs ɗin da suke kai. Wannan shine takaitaccen karatun. Allah ya sa mu dace.